Barkanmu da wannan lokaci, mai arbata mai abbatun ma yanzu.
To, kamar yadda abubuwa suke daɗa ɗaukar ɗumi, musamman ma a yaƙin Gabas ta Tsakiya.
ɗumi,
Kun tattauna tun gabanin wannan lokaci, mun tattauna akan hali da kowane ɓangare ke ciki. Banda Amurka ta sanya a gaba a matsayin matsayarta game da wannan yaƙi da take yi akan Iran, da kuma ita kanta Iran ɗin abin da ta sanya a gaba na kasancewa manufarta. Wani abu da ya biyo bayan sabon naɗi da shugabancin Iran ya samu, kasancewar Mujtaba
Khomeini.
Ali Khamenei ya sake tabbatar da manufar da Iran take burin ta tsaya a kai.
ta tsaya
Ɗori akan abin da ta tsaya a kansa a baya. To amma kuma gabanin wanda lokacin an ji Amurka tana kashedi ga Iran da mahukuntanta cewar to ku kwana da shina, yadda suka yi nasarar ɗauke Khamenei, ɗauke shi har ransa, to duk wanda ya kasance shugaba da za a naɗa ko a kusa ko a nesa, shi ma haka za a yi masa. Kama kuma Iran ɗin ta yi fumfuris, ya zamto cewar ta naɗa wanda take ganin shine mafi fa'idar a gare ta a wannan lokaci.
Kwarai da gaske.
Ta nemo magajin Khamenei ta ɗora shi. To kuma wannan sai yake fitar da wasu abubuwa guda biyu. Na farko dai, kamar wannan wani lakutar hancin Amurka Iran ta yi a bainan nasu.
Kwarai da gaske.
Cewar to kun ɗauke mana Ayatollah Ali Khamenei, to mu kuma mun mayar da Mujtaba Ali Khamenei. An musanya Khamenei.
Uba ya tafi, ɗa ya dawo.
An musanya Khamenei da Khamenei.
Da ke ƙwarai da gaske.
An musanya uba
da ɗa. Kwarai da gaske.
Yaya Amurka da
Iran,
Isra'ila za su ɗauki wannan?
Wato ai ni wani abin kunya ma da na ji, akwai kafofin yada labarai da suka ruwaito cewa shi Benjamin Netanyahu yana yi wa shi dan Ayatollah Ali Khamenei murnar ɗarewa kan karagar mulki.
Ta yaya?
Wai kan shi abin da yake, wato kin gane, su sun riga sun Wai murna da ya zama shine shugaban addini.
A'a, murna kamar yaya? To a'a, to ai in ka ce murna.
A idan mutum ya zama shugaba ko ya samu mukami, ba congratulation ake masa ba?
Eh, to congratulation wacce?
To shi ai shi idan akwai, wato shi Netanyahu ba Yahudi bane ba?
To ai shine.
To ai Yahudanci ne yake aiki. Dama kin san Yahudanci ya dogara akan fundamentals guda uku. Na farko dai ƙarya, na biyu yaudara, na uku zalunci. To a cikin nau'in nan guda uku, Benjamin Netanyahu yana so ya amfani da yaudara akan shi Mujtaba Khamenei. Kuma idan aka riga aka duba furuci da Donald Trump ya yi da kan cewa sun cimma nasarar kawo da Ayatollah Ali Khamenei, kowa ma ya zama shugaban Iran, shugaban addini a Iran, zai samu wannan kaddarar daga ƙarshe irinta. To ba gaskiya bane ba. Lokacin da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, ai sai da rahotanni daga kafofin yada labarai na duniya suka bayyana cewa ba wai wani sakaci bane na rashin tsaro a Iran, bare a ce an samu wani porosity na borders ɗinta, na iyakokinta cikin gida da wajen gida, har aka yi sa a damke ko aka ce a hararen da aka kai har ya ritsa da shi Ayatollah Ali Khamenei. Daga baya bayanai suka bayyana cewa da haɗin bakin na jikin shi aka yi masa kisan gilla. To kin ga duk wata nasara da Amerika za ta kalla, tunda haɗin baki aka samu daga ɓangaren shi Ayatollah Ali Khamenei ɗin, ashe ba effort ɗin su bane, ba ƙoƙarin su bane ba, da ba dan an haɗa baki da na kusa da
Ba dan bango ya tsage ba.
Eh, kadangaren da bai samu wurin shiga ba. Kuma wannan wani abu ne wanda dama su mahukuntan Iran ba za su ɗauki abin da gaske ba, saboda sun san irin kitimarmarar da aka yi aka kashe Ayatollah Ali Khamenei. Amma ita kuma Amerika tana ƙoƙarin ta claiming ɗin false credit, ta ɗauka ƙoƙarinta ne, ta ɗauka hoɓɓasanta ne, wataƙila ma ta ɗauka zakakurancin hukumomin leƙen asirin ƙasa na CIA da haɗin gwiwar Mossad ne yasa aka gano maɓoyar shi Ayatollah Ali Khamenei. Ƙarshe in sun da sun yi ƙoƙari su dogara da irin wannan cewa suna da superiority na intelligence.
Amma da ƙarshe bayanai suka tabbata cewa da na jikin Ayatollah Ali Khamenei aka yi ƙoƙari aka hallaka shi. Kuma idan aka duba shi lokacin da aka yi Islamic Revolution nan na juyin juya halin musulunci, lokacin sa Ayatollah Khomeini, idan aka duba, Khomeini ya faɗa daidai lokacin da ake bikin murna da tabbatar da nasarar wannan juyin juya halin, ya ce ba girin girin ba mai, ya ce daga yau mu mun sani a duniya Iran ba za ta taɓa zama lafiya a ɓangaren Amurka da ƙasashen yammacin duniya, saboda an yi abin da ba sa so, an kakkaɓe wata daula da ta haɗa baki da su aka cutar da mu, daular Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi, last Shah of Iran, sarkin Shah na ƙarshe a Iran. Ya kuma ce ba don yunkurin da muka yi domin mu ɗore Iran akan turba ba har aka ɗore akan wani lokaci, da Allah kada ya san halin da Iran ta koma. Ya ce ba don komai ba, a matsayinmu na masu yanci da dogon tarihi, dubunnan shekaru da suka gabata an yi ƙoƙari a maida mu baya, an yi ƙoƙari a maida hannun agogo baya. Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi ya yi mana sakiyar da ba ruwa. Muka yi tunanin duk abin da za a yi, duk jinin da za a zubar, mai ƙoƙarin ganin cewa mun kakkaɓe daular zalunci wadda ta haɗa baki da azzaluman duniya ake zaluntar mu akan abin da mu muke ganin keta natija da haddinmu ne a matsayin mu na ƙasa mai yanci. Kowa ya sani ɓannar da Sarki Shah Reza Muhammad Pahlavi a duk tarihin Iran ba taɓa samun shugaba wanda ya jagoranci ƙasarsa a doro irin cin amana al'ummarsa irin Sarki Shah Reza Pahlavi, da kuma har yanzu fatalwar abin da ya aikata tana bibiya. Har yanzu maganar da nake ce, kuɗaɗen Iran har yanzu akwai sauran kuɗaɗen a bankunan Amurka, musamman bankin Chase Manhattan. Kuma idan aka tsaya aka duba, kin ga zaki ga cewa su waɗanda suka yi juyin juya hali, kamar yadda Ayatollah Khomeini ya faɗa, ya ce mu ɗin mu kwata kafitanin mu daga nan har zuwa ƙarshen rayuwar mu, sai dai in ba ɗaya daga cikin mu, ba za mu taɓa yadda yin gwamnati da shugabanni waɗanda ake ganin cewa kauda su shine zai magance matsalar da ƙasashen yammacin duniya suke fuskanta da Iran. Ya ce wannan ba za ta yi magani ba. In kuka ga ta yi magani, to babu ɗaya daga cikin irin mu Revolutionary Guards ɗin da muka yi juyin juya hali. Ya ce in kun kashe wannan Ayatullahi ɗin, Ayatullahi ai sarauta ce, haka kuma wani Ayatullahi zai bayyana. Kuma duba da irin abubuwan da suke faruwa, juyin juya halin da aka yi na shekara ta 1979, ai babu wani ƙoƙari da ba a yi ba a yi amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA aka cewa an lalata wannan juyin juya halin. Da yawan su ma an yi lace su da maƙudan kuɗaɗe na dala Amurka, har ma ta kai jallin waɗansu suka yadda a cikin Iranians ɗin, waɗanda ma suke manya-manyan kwamandoji da suke cikin wannan rundunar mayaƙan ƙasar da ake kira Iranian Military Junta. Aka nema a ɗora su a payroll ɗin CIA, a ba su kuɗi sai aborting revolution, su juya akalar abin ya lalace, juyin juya halin. Amma da ke su tsakakuran sun tsaya kai da fata da kuma wayar da kan al'ummar Iran cewa wannan ƙoƙari da muke na 'yantar da kai ne daga zaluncin Yahudu da Nasara, al'umma suka bi su. Har yau kuma ba a daina yaƙin faɗa wa mutanen Iran da ƙaramin yaro da ya kai matsayin ya shiga aji a koya masa karatu, an nuna masa irin aƙida, mummunar aƙida ta irin su Muhammad Sarki Shah Reza Pahlavi. Saboda haka wannan barazanar da Donald Trump ba za ta iya sagar da gwiwar sabon Ayatollah Mujtaba Khamenei ba. Dan baban shi dama kafin ya mutu a shekaru da suka wuce a baya, ba ma yanzu ba, tun gabanin ai tunanin fara wannan yaƙi da Iran, tun ma kafin lokacin da aka yaƙi tsakanin Iran da Iraq lokacin Saddam Hussein, Ayatollah Ali Khamenei ya faɗa a inda ya hira da manema labarai, cikin sa wakilin jaridar Washington Post da ake buga a Amurka, yake cewa ni a yanzu a matsayina na shugaban addini ina da yaya maza da mata, amma a cikin yayana akwai ɗana na biyu namiji wanda na yi imanin cewa in yau na bar duniya ko aka yi min kisan gilla, ya ce kullum abin da nake kwana da shi, na fi tunanin yi min kisan gilla fiye da nasarar death. Ya faɗa, ya ce ba don komai ba saboda mun san muna wuyan magauta, magautan nan kuma sun kasance kullum mu suke hari, tunanin ya za a yi su da mu. Ya ce to a tunani na koma ga Allah, na fi tunanin kisan gilla shine ƙarshen abin da zai same ni. Ya ce amma in hakan ya faru, ba ni da shakkar magaji, ina da wanda na yi imani in ya gaje ni Zai riƙe tarbiyya irin ta, zai riƙe huɗuba irin ta, zai fuskanci salon yadda nake mulki, zai kalli menene maslaha Iran da mutanen Iran, zai kalli menene bukatunmu, zai kalli dangantaka tsakaninmu da makiyanmu. Yace kuma zai yi zafi fiye da zafin da nake da shi. Yace to da wannan ma ni yanzu bani da tantama, in yanzu ba na bar duniya ke gajeri da Washington Post. Yace na san na ci riba a rayuwata. Don haka da rana tsaka Donald Trump ya fito ya ga a duniya cewa duk wani ayatollah da zai bayyana, Amerika ba za ta saki barin shi kai labari ba. To wannan ba gaskiya ba ne ba, saboda kowa da irin kaddararsa. Kuma in aka tsaya aka duba haɗin bakin da aka yi da na kusa da kusanci, masu kusanci da Ayatollah Ali Khamenei, shi ya ba waɗannan ƙasashe na duniya sirrin ga halin da shi Ayatollah Ali Khamenei dan yake ciki. To kin ga idan aka tsaya aka duba tunanin Amurka da tunanin Donald Trump a wannan bigiren, kila a maimaita abin da aka yi baya ba tunani ba ne wanda mabucin hankali zai kalle shi a doro na amincewa da fahimta.
To, gabanin wannan lokaci, abubuwan da shi Donald Trump yake kamar propagating, ya ce Abin da yake yaɗawa na manufar gwamnatinsa da tsarin da za su bujuro da shi shine cewar za su kauce wa duk wani abu wanda yake da alaƙa da yaƙe-yaƙe, Amurka inda take tsoma baki a cikin al'amuran diplomasiyyar ƙasashe da sauransu.
Yaɗawa.
To kuma irin wannan abin da yake faruwa a yanzu, kafin Iran an ga abin da ya faru a Venezuela, yanzu Iran, kuma ga wata kutungwila can Amurkan na kullawa a Cuba. Yanzu mai duniya za ta tsammata game da sabon tsarin da Amurka take ciki? Shin Amurka tana yin waɗannan abubuwan don Amurka da Amurkawa ne, ko kuwa tana yi ne don biyan buƙatar wani ɓangare da ba na Amerika ba?
Wato gaskiyar magana, shi dai abin da Donald Trump yake a tsari irin na shugabancinsa, mutum ne wanda ya ɗora aƙidar Amurka kan buƙatar Amurka a farko, saboda shi ya haukace.
America first.
Eh, ƙwarai da gaske, ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya. Hadari ya taso, walƙiya tana nema ta nuna, kuma yana ganin yaƙi a kusa Amurka, musamman yaƙin rasa kambunta na tattalin arzikin ƙasa a duniya. Duk wannan yaƙin da yake ƙoƙari yake ga cewa Amerika bata koma kura baya ba, saboda ya auna ya gani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ba ƙaramin ƙalubale suke fuskanta ba, musamman yadda yau yanzu a duniya ake samun ɗaukaka da tasirin ƙasar Sin a matsayin mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da kila nan ba da daɗewa ba, ɗan taku ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida zuwa 10 za a yi a wayi gari Amerika ba ita ake faɗa ba a matsayin mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Saboda dama ai su kamar yadda shugabannin Amerika suke, kamar yadda Professor M. Stanton Evan na Jami'ar Washington yake faɗa, yake cewa ita Amerika yanzu duk abin da kuka ga tana yi domin ta zalunci duniya, domin ta inganta rayuwar al'ummar ta ne da kuma biyan bukatunsu.
To amma in duk waɗannan abubuwan da ake yi don a taimaki Amurkawa ne, don a ɗaga kimar Amurkawa ne, in aka kalli iya tofin alatsi ne kaɗai da ake yi wa Amurka akan baƙin zalunci da ake kaddamarwa akan mutanen da basu ji ba basu gani ba, akan gwamnatoci masu cikakken iko, ƙasashe masu cikakken iko, Ya isa ya yi mata mujazar baƙin jinin da za ta yi ɗauki lokaci mai tsawo bata wanke wa kanta ba.
wanda su bai dame su Duk wannan bai dame su. Kwarai da gaske. ƙasashe masu yanci. To ita a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump, kamar yadda salon sabon mulkin sa ke nuna, wato shi bai damu da bakin jini ba, bai damu da tofin alatsi ne ba. Shi dai idan zai biya bukatarsa ko kuma ya tabbatar da cewa Amerika ta cimma burinta kamar yadda ya sha shela faɗa, to shi wannan bai dame shi ba. Da tsinuwa tana damun Donald Trump, da yanzu ba abin haka yake ba. Saboda haka shi ba ruwansa da duk yadda duniya take tafiya, matuƙar yana da abokan rakiya waɗanda suke raka shi a cikin tafiyarsa.
Su waye abokan rakiyarsa?
Yan barandan da duk suka yi da cewa Amerika Allah shansu ne. Kuma duk ƙasashen nan da ke duba na Larabawa da ake magana a duniya, ba wai kinsa ake ba. Idan kika duba, duk wanda ya ce zai yarda da abin da Amurka take so a duniya, to suna abokan rakiyar. Ɗaya daga cikin abubuwan da Iran take takaici, ta hare-haren da take kaiwa a yankin Gulf na ƙasashe guda bakwai, in kin hada da Amerika, idan kin hada da Isra'ila, idan kika hada da ƙasashen nan guda bakwai da suke yankin Gulf, Iran yaƙi da take da ƙasashe guda tara ita.
Ɗaya tilo. Kuma in kika duba, duk wanda ya
Sunana Maman Sayyida. Yau mai gida ya ce yana so na koma karatu. Na samu.
Idan aka riga aka duba shi, yau duniya tana tafiya kan gwadabe guda ɗaya ne kawai, duba da yadda aka samu karewar iko tsakanin rusasshen Tarayyar Soviet da Amurka. Kuma wannan ne yasa ita kanta Amerika da shugabanninta na baya suka yi ƙoƙarin ganin cewa babban abin da zai ba su tagomashi a ce an samu karyewar ƙasashe masu iko na tafiya biyu da ake kira bipolarity, kuma an koma unipolarity, wanda yanzu Amerika ita ce babban 'yan sandan duniya mai amfani da sandan iko na duniya don tsorata waɗanda ba sa ƙaunata. A fahimta irin tata, wai wanda ba ƙauna Amurka, tunanin irin su Trump, wanda bai yarda Amerika ta zalunce shi ba. Kin ga yadda narrative sun yake. Amma shi kuma wanda bai yarda a zalunce shi ba, ai freedom fighter mutum ne wanda yake ƙoƙari yana nema wa kansa yanci. Amma matuƙar ka ce baka yarda da zaluncin Amurka ba, to kai baka ƙauna Amurka. Dan haka za ta yi amfani da duk wata dama da take da shi a duniya ta yi maganin wanda take ganin baya ƙaunata, musamman in yana da raunin ƙarfi wanda ba zai iya kalubalantar yadda za ta ɗaura masa igiya a wuya ta riƙa jan shi a ƙasa. Abubuwa ne waɗanda yake a yanzu a tsari irin na tafiya, ko yaƙin nan da ake, yaƙi ne ake domin nema wa Isra'ila gindin zama a Gabas ta Tsakiya. A wannan ƙoƙari na expansion da suke neman buɗe iyakokinsu na frontiers na iko, wanda ake cewa Greater Israel. Kuma akwai wani batan basira daga ɓangaren ƙasashen Larabawa, musamman irin su Saudi Arabia da yankin Gulf. Idan yau Amurka ta yi ƙoƙarin karya Iran, ta yi mata ragarga, wanda abu ne mai wahalar gaske, to abin da ba su gane ba, kansu za a juyo din. Idan aka juyo kansu, duk wani ƙarfi da wani ɗan tasiri da wata ƙasa take da shi a wannan yanki, Amerika za ta yi amfani da fuka-fukanta na zalunci ta danne su, yadda ba wata ƙasa wadda za ta faɗa aji illa Isra'ila da irin mutanen su Benjamin Netanyahu.
Kenan dai wannan duk kai ruwa ranar da ake yi, asali ba don Amurka, ita Amurkar kanta ake yin sa ba. Akwai wasu manufofi wanda ta bayan fage ake so a cin magacin su. To amma idan aka zo wajen tattaunawa, tambayar da mutane yawanci suke yi shine cewar zama na munafunci da yake wanzuwa tsakanin Amurkar kanta da Isra'ila wani abu ne wanda yake buƙata a yi nazarinsa. Saboda Amurkawa, asalin Amurkawa waɗanda suke da burin su sa Amurka a gaba ta ci gaba da kasancewa super power, suna ganin cewar wannan hidimar goshi ce suke yi.
Hidimar mara amfani ke.
Kuma sannan su kansu Yahudawa da suke bimbinin ganin cewar sun haɗa tafiyar su da Amurkawa, sun san cewar suna yin hakan ne su ma dan biyan buƙatar kansu, buƙatar su ta samu ta kai ga cin magaci. Kenan wani zama ake yi ko a tsakanin su su ɗin waɗanda ake ganin suna ɗasawa a cikin taro, zama ake yi na ka min kallon biri, ni ma ne maka kallon ayaba. Haka ne?
A ba haka bane ba.
To ya abin yake?
Yadda abin yake a nan, kin san yanzu ne magana akan babban burin da Amerika take da shi akan ganin ta yi amfani da damarta da ƙarfin ta wajen mamaye yankin Gabas ta Tsakiya da daƙile ƙasashe masu ƙarfi na ra'ayi da tirjiya akan aƙidunsu irin su Iran. To kin ga idan kika duba, za ki ga hikima Amurka nan shine duk wani abin da ake dan Isra'ila din, daga ƙarshe amfani za a yi da Isra'ila da kuma a cimma bukatun Yahudin da suke cikin Amurka, tunda kin san manya-manya masu kuɗin duniya za ki ga daga Yahudawa nan ne, wanda kuma su ne suke juya siyasar Amurka a yanzu da muke magana. Ai hikimar shi ne, idan aka tabbatar da burin Greater Israel na ganin cewa Isra'ila ta mamaye ko ina a yankin Gabas ta Tsakiya, in kuma suka yi ƙoƙarin danna duk wata ƙasa da ake ganin ko dan gaba, saboda tsari irin yadda duniya take tafiyar a doron wayewa, za ta zama kadangaren bakin tulu.
za ta zama kadangaren bakin
To an yi maganin Iran, maganin su ba zai ba su wahala ba. Kuma daga lokacin da aka ce an danna fuka-fukan ƙasashen Larabawa don gudun kada gaba wani zamani ya zo su gane yancin nasu, su kasance cewa sun yi bore akan irin hali da suka samu kansu. Ai waɗancan manya-manyan Yahuda waɗanda su ne suke control ɗin economy ɗin duniya, wanda kuma tattalin arzikin ƙasa na duniya, idan kika duba yankin Gabas ta Tsakiya na da wani gagarumin kashi, musamman duba da irin arziki na ɗanyen man fetur ɗin da Allah ya ba wannan yanki. To su kuma manya-manyan masu manya-manyan kamfanoni na Amerika ɗin da sauran ƙasashe na Yahudawa.
To za su tabbatar da absolute control ɗinsu, ya zamanto suna da gagarumin iko akan dukiyar da take Gabas ta Tsakiya. Sai a wayi gari su kansu da ake ganin suna da dukiyar, babu yadda za a yi su cimma gashin kansu akan dukiyar. Kuma za a yi wani ƙoƙari a maida su kamar lokacin da aka maida Iran a lokacin Sarki Shah of Iran ɗin. The same situation zai sake yin wato kusan tasiri a wannan yankin. Ga ka da dukiyarka, amma baka da iko akan dukiyarka. To daga lokacin da aka yi haka, abin zai amfani waɗancan manya-manyan Yahudawan waɗanda suke juya siyasar Amurka, sannan kuma ya taimaki tattalin arzikin ƙasar Amurka, sannan kuma ya ba ita kanta Isra'ila ganin cewa wai ta isa ta zama wani abu a wannan yankin, bayan amfani ake da ita tun kafuwarta a shekara ta 1948 domin a tabbatar da tasirin Amurka da kuma kaka gidan da Amurkan take so ta yi a wannan yanki, don ganin cewa babu wanda ya motsi shi da dukiyarsa face sai abin da Amurka ta ce masa.
To amma idan wancan buri na samar da Greater Israel, Isra'ila mai
faɗaɗa.
Girma ya cika, Yahudawan Isra'ila suka samu abin da suke so, za a ci gaba da ganin irin wannan soyayya da biyayya da ɗasawa da koren ganye da yake tsakanin Isra'ila da Amurka?
A ƙwarai da gaske.
Abin da yasa ake tambaya wannan ɗorewar wannan ɗasawa shine, an sani dai mafi yawa daga cikin waɗanda suke 'yan siyasar Amurka Kiristoci, 'yan Isra'ila kuma Yahudawa ne. Kuma a tarihi an sani cewar ba a taɓa zama a cikin aminci tsakanin Kiristoci da Yahudawa. Don haka ko su ma a Amurka, Kiristocin da suke goyawa Yahudawa 'yan ƙungiyar AIPAC da Jewish Lobby da sauransu baya don a cimma Amurka ta cimma gacin abubuwan da ta sa a gaba da taimakon Isra'ila, masu kuɗin Yahudawan Isra'ila suna yi ne don su ma wata buƙata tasu ta kai ga cimma gaci. Kamar yadda su ma 'yan Isra'ila suke yin don wannan buƙata tasu ta kai ga cimma gaci. Kenan in buƙatar kowa ta biya, ko kuma buƙatar ɗaya ta riga ta ɗaya biya, to za a yi uwar watsi.
To ai abin da yasa abin zai bada wahala, magana ganin cewa za a rabu dutse hannun riga yana da wuya. Abin da yasa anan shine, ai su biyun ba za su so a gansu a rana ba, saboda daga lokacin da aka gansu a rana an buɗe wata ƙofa, ƙofar da za ta ba waɗansu dama su shigo su yi abin da suke so, ko kuma su shigo su jaddada wani sabon juyin juya hali na siyasar duniya yadda zai ba su duk wani tagomashi da suke.
To me yasa Isra'ila take so ta kai ga cimma burinta na samar da Greater Israel?
Babban abin da take so a yi, idan kika duba dama ai tamkar abu ne wanda ake so a yi amfani da ita a cimma wannan burin. Ita abin da take so a duniya, babu wani wanda zai yi motsi, babu wani wanda zai yi tasiri, babu wani wanda zai yi abin da ita Isra'ila take ganin a mai da hannun agogo baya. Kullum abin da take so, daga dama ga Amerika, daga dama ga Isra'ila, ya zamanto a wannan yankin ta ƙara bunƙasa ambition ɗinta a matsayin super power a duniya. Yanzu idan kika duba A ita kanta Isra'ila a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya.
Ita America?
Saboda ai ba wani abu ne ba, ita abin da take so, wato kin ga da an samu irin tsarin nan da ake kira bipolar international system, lokacin da aka yi gaba tsakanin bango guda biyu, ba gaba tsakanin Rasha da Amurka. To amma kuma sai take so abin ya juya, ya zamanto ya kasance ɗasawa tsakanin bango guda biyu, bangon Isra'ila, bangon Amurka. To shikenan aka waye gari a duniya ai su ba yaƙi za su yi irin na cacar baka ba, tunda sun zo sun zama masu irin tafiya iri ɗaya. To duniya ta kalle su a cewa duk duniya su ne on top of kowa, babu wani.
Baba Bash, ina da ja. Jan da nake da shi shine cewar a yadda aka saba gani a tarihi na mulukiya, kamar yadda masu hasashe suke yi, shine cewar Amurka ta ɗauko gangara a tarihin mulukiyar, ta ɗauko gangara. To idan ta gangare ta hwaɗi, to wa zai ɗauka? Isra'ila tana da wannan babban burin na cewa to tun da Amurka ta fara fuffuke na lalacewa, to ita bari ta samu damar da za ta gina kanta, ta nata fuffuken da za ta tashi ta zama 'yar independent. In ta tashi ta zama 'yar independent, kana ganin cewar za ta ci gaba da karɓar umarni ko kuma zaman neman shawara daga Amurka bayan Amurka ta faɗi wanwar ba da ita ake yi ba? Duk daular da ta faɗi an gama da ita, an shafe ta, ba a yi mata rewind.
Haɗarin da zai samu Isra'ila guda ne.
Idan Isra'ila tana hango Amurka a matsayin tururuwar da ta ɗauko lalacewa za ta fara fuka-fukai, to ta yadda cewa murna ta koma ciki. Daga lokacin da aka ce daular Amurka ɗin ta zo gargarar lalacewa, mahukuntan Isra'ila suka kalli kansu a matsayin cewa su ne suke da magana a duniya, to ba za su kai labari ba.
To a yanzu menene ya
A ranar da duniya za ta yi gangami akan Isra'ilan kenan, amma samu dama wajen shafe ta daga doron ƙasa.
To yanzu menene ya saura, baba?
Wanne?
Isra'ila da bata da Isra'ila ai tana da bakin fada. Tana da bakin fada tunda yanzu ita ce take riƙe da makogaran tattalin arziki na duniya.
Isra'ila?
Isra'ila, ƙwarai kuwa.
Makogaro?
Na tattalin arzikin duniya ba?
To ina aka kai Amurka?
To ai su wane ne masu kamfanonin da suke a Amurkar masu juya taswira akalar tattalin arziki na
A to amma abin da ake nema, abin da ake so a bayyana a nan gurin, ai ba za ka fito a blank statement na tsarin yadda taswirar diplomasiyyar duniya take. Dole ai an san cewa dama Yahuda daga karkashi, daga bayan fage suna da tasiri a economy din duniya. Amma ba za ka fito fili yanzu idan aka zo aka ce a faɗi chronology na wace ƙasa ce tafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, ba za ka ce Isra'ila.
Ba za ka ce Isra'ila ba, amma 'yan Isra'ila ne a Amerika.
Ita wannan kuma sai idan an zo footnote ana so kuma a yi warwara. A zo a baje abin a fili.
To me ake jin tsoro ko wane wata tsantsan ake yanzu da ba za a ce su ɗin bane akan gaba?
A to ai abin da yake faruwa ita kin ga yanzu shugabannin Amurka ai ci baya ne da wani babban, wato kusan wani abu da zai mai da su kura baya. Daga zaran an ce wai wace ƙasa ce largest economy a duniya, ai babu inda za ka ce ba Amurka ba. Amma idan aka zo wajen batun cewa a cikin ƙasar Amurka, a gidan Amurka, waɗanne jinsin mutane ne suke controlling the levers na economy ɗin Amurka, dole ka ce Yahudu.
Ai ba
Amma idan aka zo wajen gabatar da ƙarfin da yadda kuma scale ɗin awo yake a duniya, dole ba za ka ce
a hukumance, a gwamnatance dai Amurka ce.
Kwarai da gaske.
Amma kuma a tabbas a zahiri.
Eh, a ƙarƙashin ƙasa idan aka dawo a cikin gida, dama ai ko mu a cikin wannan shirin mun sha faɗa, ai manya-manyan masu kuɗin duniya ai Yahudi ne, kuma su ne suke jan akala kuma suke karkata tafiyar yadda Amurka take tafiya a cikin yanayi na nuna ƙarfi a duniya. To saboda haka dama a hukumance baka da wani statement da zaka ta fuskar diplomasiya da ba za ka ce Amerika ba ne ba. Illa iyaka idan ka zo za ka yi analysis, deeper analysis, ka iya cewa ai Amurka ɗin kanta Yahuda ne suke control ɗin economy ɗinta. To in kai wannan ba kai laifi ba, kuma hakan yake.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Ana duk wannan tsallen baɗake dai tattalin arzikin duniya na fuskantar mahangurɓa gabas da yamma, kudu da arewa. Domin Isra'ila ta datse mashigar kusurwar dakon man fetur da sauran kayayyaki na kasuwanci a zirin Hormuz. Kuma ta sha alwashin cewar Iran ta sha alwashin cewar babu wani jirgin ruwa na ƙasashen yamma da yake da wata gafaka ko damar da zai wuce ta wannan zirin da sunan fitar da kayayyaki na kasuwanci. Bugu da ƙari, hare-haren da Iran ta kai da kuma su kansu Isra'ila, kamar yadda rahotanni suka tabbatar da cewar wasu hare-haren da aka kai kamfanin tace man fetur na ƙasashen Gulf, Iran, Isra'ila ce take da hannu, da Isra'ila da Iran ɗin, ya sake kassara dama na fitarwa da kuma sarrafa man fetur a duniya.
Kwarai da gaske.
Daga kusurwar Gabas ta Tsakiya, kaso 20 na sha'anin kasuwanci, hada-hada da kuma sabgar man fetur daga wannan kusurwar take fitowa.
Komai ya tsaya.
Komai ya tsaya.
Kwarai da gaske.
Don ko a yanzu a Najeriya, man fetur yau abin da ake shigar sayar da shi a gidaje masu famfon matsa man fetur ga abokanan hulɗa ₦1,300 da motsi.
Nawa? Subhanallah. Jama'a.
Sai ake tambaya, to wai shi wancan man da ake fito da shi daga can haka, daga can a kawo mana shi nan, kwana nawa ike in ya taso daga can kan izo mana nan? Yau wannan dai yaƙi Kwana 10.
Kin zama kwana 10. Eh, da shi.
Yinin 11.
Eh, da fara shi.
Eh, wancan kuwa tafiyar tafiya ce ta kimanin wata guda da rabi zuwa wata 2. To wai menene izafi haka shi ba wuta ba?
A to ni dama abin da nake ja da shi anan shine, daga lokacin da aka ce farashin mai Pump price wanda ake sha a gidan mai, lita ta karu kafin kifta da bismillah. Ne ma abin da nake tambayar kaina, na ce wai man nan da ake magana, man da su manya-manyan 'yan kasuwa suka shigo da shi ne daga farkon fara yaƙin nan zuwa yanzu aka kawo gidan mai, ko kuma ajiyayyen mai ne da ake da shi, old stock, daga tsohon mai ne da ake da shi? To kin ga baya da alaka da wancan abin. Yau inda mai ne wanda aka shigo da shi a lokacin da ake da wannan blockade din na tarnaki da ake da shi na sarrafa mai a ƙasashe na duniya, ko ka ce kila wannan ya zama dalili. Lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Iran da Iraq, ko kuma tsakanin Iraq lokacin Saddam Hussein da sojojin ƙasashe na taron dangi da ake kira Allied Forces, Najeriya a cikin ƙasashen da suke OPEC tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta amfana daga abin da aka kira windfall, wata ganima ce wadda Najeriya ta sami damar bin wata kafa na leeway, wata kafa ta diplomasiya wadda take cinikin manta da irin ɗanyen mai na crude oil onshore, offshore wanda ake hakowa. To kuma yanzu sai aka waye gari a cikin kwana 10 da koda placing ɗin order aka yi, ba a gama tantance tsarin yadda ake bi ba, a kai ga matsayin har an shigo da ɗanyen mai ko kuma tataccen mai da ake shigowa a duniya. Man nan da ni na sani daga wanda NNPC take da shi a stock ake rabawa, daga kuma wanda Dangote yake sayarwa. To amma abin da yake bada mamaki a nan shine ta yaya cikin ɗan kankanin lokaci har za a yi tunanin cewa Daga zangar sai
Daga zangar sai zanga-zanga. Kamar kaɗan ake jira.
Kamar kaɗan ake jira. Ni in kin ce ma kaɗan ake jira ban yi mamaki ba, tunda wasu lokuta da yawa idan aka rage kuɗin man nan, za ki ga ana wani kan kwan gaba kan baya wajen ganin an daidaita price.
A tsakanin kwanaki 5 an yi ƙarin naira kusan 400 da wani abu.
Kuma wani mutum ya zo ya gaya maka cewa saboda global insecurity wa instability da ake da shi na yaƙin da ake tsakanin Iran da Israel.
To ko a Iran da ita Iran ɗin da ake yaƙi a cikinta kuma aka fasa mata wasu daga cikin gurare na ajiyar man fetur An ɗai ɗan samu ƙarin layi, amma kuma kuɗinsa iya nan.
Bata fuskanci irin wannan matsala ba. Eh, amma kuma kuɗin sa yana nan. To kuma in dai har haka ne, kamar misali ma iya cewa mu a riƙa yafa, ko kuma a bukatun waɗansu mutane ne waɗanda dama suke so su yi amfani da wannan damar domin su samu zaman lokaci guda. Ni abin na kasa gane shi. Mai sani ba ko sauran mutane za su saya ni tunani a kasa gane.
An ce mu ba ma gane Hausar. To amma kuma watakila Hausar ba za ta fice cewar farashi na man fetur zai sauya a duniya ba. Su 'yan kasuwa suna buƙatar su yi lissafi yadda in an tara za a samu a kwashe. Idan ɗan kasuwa bai sami kuɗi, ƙarin kuɗi wanda zai yi jarin ƙara siyo man fetur ɗin a gaba ba, to kuma sabga za ta yi masa wahalar ɗorewa. Wataƙila shi yasa ake ganin irin wannan ƙarin.
Eh, to amma gaskiyar magana, ribar da aka samu shekara da shekaru na baya fa ba a ƙirga ribar ne, ko kuma ita riba idan ta wuce kuma ba a hango waiwai idan tafiya gaba ake duba? Idan ma har aka kai condition ɗin da aka ce kila abin da ake tsoro ya tabbata, ba addu'a muke yi ba, to ai sai a bari sai an kai ga wannan matsayin, sannan kai ma idan ka je ka sayo da tsadan, da tsadan zaka saya. Amma ban biyan da za a ce akwai mai a stock, NNPC ta yi bayani muna da isasshen mai a ƙasa a depot depot na NNPC. Kamfanin Dangote yana production, yana producing, duk da dai ba wai yadda yake so ake ba shi ɗanyen man ba ta yadda zai wadaci irin buƙatar kamfanin a kowace rana. To ai ya kamata a kalli cewa yadda ake da man a ƙasa, to kamata a duro irin na dubi idan ƙasa tana cikin wani yanayi na tattalin arzikin ƙasa. Dama abin da ake so manyan attajirai su duba, ko ina ana yin shi a duniya, ba wai a Najeriya nake magana ba. Akwai palliatives na hanyoyin sassauta abubuwa da ake ɗauka, amma man nan, kamar yadda kike magana a farkon lokacin da muke maganan nan, a ce wannan man ne da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje har aka kai ga mun kai extent din shigo da man, sannan mu kuma a ƙara pump price namu a gida. Conventional logic da hankali na basira dan adam zai yadda da wannan? Wannan shine abin da ya kamata al'umma su yi nazari da masu nazari su kalla a nan.
To ita al'umma ce za ta yi nazari ko kuma gwamnati ce za ta tsaya ta duba al'umma, tunda ita ce uwar kowa? Ita ce uwar masu kasuwanci da jari.
Su nazarin
Ita ce kuma uwar 'yan ƙasa waɗanda suke
A nan abin shine nazarin da al'umma za su yi shine zai baka dama ka gane a ina gizo ke saka shi. Kuma wajen magance wannan matsala, ai magana ce ta gwamnati. Yanzu gwamnati yanzu Yadda kamfanin mai na Dangote yake buƙatar a bashi isasshen crude oil da zai refine, to ai ya kamata, tunda mu crude oil ɗin nan mu namu ne, muna haƙo shi a ruwa da tsandauri, to a ƙara taimakon kamfanin Dangote a meeting ɗin production quota ɗinsa, yadda capacity ɗin kamfanin zai kai ga yadda zai wadata ma. Na yi imani girman kamfanin mai na Dangote, wanda an yi ittifaki yana ɗaya daga cikin manya-manyan matatun mai a duniya. Mu ko muna da crude oil ɗin nan. Najeriya tana cikin ƙasashe waɗanda Allah ba arzikin ɗanyen man fetur. In muna so mu kalli abin a doron buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest, me zai hana mahukuntan mu su kuma su tabbatar da cewa duk buƙatar da Dangote yake da ita ta wadata shi da crude oil ɗin, a wadata shi yadda mu a cikin gida ba za mu fuskanci matsaloli na koke-koken tsada ba? Yanzu kin ga tsadan man nan tana da abin da ake kira bandwagon effect, harkoki na sufuri.
Yanzu kaga inda kake zuwa a 100 sai ya koma ko 150 haka.
Wani ma zai ce ko 200.
To, watakila kuma ɗan markaɗen da ake maka a 30 yanzu ya koma 60.
Yawwa da ce.
Watakila kayan masarufi da ake siyowa a shagon Ila, yanzu sai ka je an ce ai sabulu, ai sabulu Ila dai mai kanti.
Sannan kuma idan kika duba duk abin da aka yi sufurinsa daga wata uwa duniya zuwa duniyar mutanen Kano, ko daga Kano zuwa wasu yankuna na cikin ƙasar.
Ai daga kamfani, daga masana'anta a kai shi kasuwa.
zuwa gurin Wajen jirgi shi.
Wajen diloli. Daga wajen diloli masu sari su zo su sara su tafi da shi inda za su je. Mai sari i ɗauka i kai kantinsa. Ai kaga kuɗi ya ka.
Eh, kuma kin in kika duba wannan pump price na petroleum, wato wani abu da yake bani mamaki a duniya. Shekara ta 2011, ba lokacin aka kawo da Muammar Gaddafi daga duniya ba?
2011.
Kwarai da gaske. A wannan revolution na 2011 ya tafi da Gaddafi. Kasar Libya ba ta fada cikin wani hali da ta zama ba ta da gwamnati ba, ta zama ungovernable, babu mulki, babu masu mulki har gobe. To har yanzu idan kika ji yadda ake sayan lita ɗaya ta man fetur a Libya, abin sai ma ki ce ina ma ki koma Libya, kina da abin hawa a can. Abubuwa ne waɗanda yake gaskiyar magana ita yantar da ƙasa da cetanta a doro na yadda kowa ke nuna mai kishi ne, collective responsibility ne, abu ne wanda ya rataye a kafaɗin kowa, ba ga gwamnati ba, ba ga al'umma ba, ba ga attajirai ba, ba ga masu madafin iko ba. Abu ne wanda yake ya kamata a ce kowa ya ɗauki gaba.
Na ga ƙasashe a duniya, musamman waɗanda suke ganin wannan al'amari zai iya shafar su ko ta wace hanya, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba. Tuni shugabancin ƙasashen na tattaunawa wajen ganin yadda za a bullo da hanyoyi da dabaru wanda zai sauƙaƙa tasirin da mujazar wannan yaƙi za ta iya haifarwa. Saboda magana ake na cewar to fa ba a daɗe da fitowa daga masassarar tattalin arzikin da yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar wa duniya ba. Yanzu gashi za a kuma tsunduma cikin wani.
Kuma an tsunduma.
Yanzu kana ganin a Najeriya, mahukuntan Najeriya za a yi wani hoɓɓasa wanda zai rage raɗaɗin da tasirin wannan yaƙin zai haifar, misali in aka zo ga batun inflation, hauhawan farashi?
To in ina gani ne ko kuma yaya muke gani, ai daga lokacin da aka tabbatar da wannan yaƙin an fara shi, kuma dole ne dama za a yi shela a duniya cewa abu ne da ya shafi global economy, tattalin arzikin ƙasa na duniya. Bai kamata gwamnati ta bari ba a fafa gora ranar tafiya. Duk irin waɗannan eventualities ɗin da ake gani suna faruwa daga ƙarshe, ya kamata tun kafin su doso mu a yadda za su iya faruwa a kanmu, tun da wani abu ne wanda ya shafi duniya. Ne abin da nake kallo, abin da ya kamata gwamnati a ce ta yi kafin gabanin ma yau a ce an samu gidajen mai a ƙasar nan an ƙara farashin mai, wanda ni unilateral decision ne, mataki ne na gaba gadi wanda kowa ke kallon bari ya abin da zai yi saboda yana da dama kan dukiyarsa. Kafin a kai ga yin hakan, gwamnati da sai ta ɗauki wani mataki wanda ba yanzu ake tunanin ɗaukarsa ba, a ce tunanin ɗauka ya zamanto cewa ai mu muna da arzikin ɗanyen man fetur ɗin da ya kai matsayin ya wadaci ƙasar nan gabaki ɗaya. Man Dangote ba wai Najeriya kaɗai, in aka ya samu damar da yake so, kamfanin tace mai na Dangote ba a yadda aka yi projecting, aka yi kiyasi, ba Najeriya kaɗai zai amfana ba, har.
Ma da waɗansu daga cikin maƙotanmu daga African countries.
Shi yasa aka yi shi a gaɓar ruwa ke.
Shi yasa aka yi shi, kuma ya zamanto shine katafaren matatan man da duk duniya za a iya gogayya da ita. In kuma tun da yake ikirarin cewa muna da ɗanyen man da muke saidawa a duniya, wasu manyan ƙasashe suka dogara da man, to a irin wannan matakin na ɗaukar mataki na wuri wajen magance dukkan waɗannan matsalolin da za su iya biyo baya a sakamakon tashin goron zabi da mai yake yi a gidajen mai, to sai ya zamanto cewa buƙatar Dangote a wadata shi da wato kusan yawan man da yake buƙata a bashi na ɗanyen man da ake buƙata, ya kai kuma ya kai margin ɗin da in aka wadatar da kamfanin, kamfanin yana da capacity, yana da wannan ƙarfin da zai iya tace wannan man, wanda ɗan Najeriya ba zai shiga cikin irin wannan matsalar ba. Alabashi ma idan abubuwa sun dawo daidai, to sai a san wata dabara da za a yi. Amma a ka'ida, in har ya kasance akwai ƙasashen da suka rasa gwamnati shekara da shekaru, tun daga shekara ta 2011 da muka bada lissafi misali da Libya, har yanzu da aka yi kiyasin cewa man nan da suke sha yana nan a cikin rangwamen da aka san ana shan mai. To kinga idan gwamnati ta riga ta wadatar da Dangote da abin da yake buƙata ne taci na man da al'ummar ƙasa suke buƙata, a ita ce hanya mafi saukin gaske daga gwamnati wanda za a samu dama al'umma kuma za su yi da cewa eh, a duk wani yanayi da ya zo irin wannan da ake fuskantar ibtila'in duniya sakamakon yaƙi.